Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Faruk kashi na 6, Bismillahir Rahmanir Rahim. Da safe bayan ya yi wanka ya fita, ya yanke shawaran zai je ya samu Hamma Bukar, wato mahaifin matan shi kuma yayan baban shi, akan maganar Nafisat. Saboda kaf cikin ƴan uwan mahaifin nashi ya fi su haƙuri da jimriya. Hamma Bukar ya ce, "A'a, yau barkin ɗani a gidan namu?" Ya faɗa yana murmushi wanke a fiskan shi. Faruk bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce, "Daman na zo ne mu yi wata magana da kai, don Allah baba ka fahimce ni." Ya faɗi hakan kamar zai yi kuka. Hamma Bukar ya ce, "Ina jinka mai sunan manya." Faruk cikin i'ina ya fara bashi labarin Nafisa tun daga farko har ƙarshe. Hamma Bukar ya yi dariya irin tasa ta manya ya ce, "Mai sunan manya, ka je gida zan yi magana da baban naka." Cike da jin daɗi, Faruk ya mai sallama ya tafi gida yana jin daɗi. Hamma Bukar ya yi dariya ya ce, "In ban da ƙuruciya irin na yaro, har yaushe sirikinka zai zo ya faɗa maka yana son ƙara aure?" Ya yi dariya ya gyara zaman rigan shi ya shiga motarsa yana cewa, Yaran yanzu babu kunya wallahi." Hamma Bukar ya samu Alhaji da maganan Faruk. Sai da ya gama tsaf sannan Alhaji ya ce, "Ai na riga na gaya mishi ba zai aure ta ba. Wato dan shi bayi da kunya shine ya je samu sirkin shi cewa zai ƙara aure dan shi bashi da kunya. To ni fa ban yadda ba. Idan har ya je wannan auren na yafe wa duniya shi. Dan ba shi kaɗai na haifa ba, na haifi waɗanda suke min biyayya." Hamma Bukar ya ce, "Alhaji, kana son ka nuna min cewa Faruk ɗanka ne? Ni ina ganin ni mai ɗaura wa Faruk aure ne da duk wanda yake so. Domin ni yayanka ne, ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka in dai ni yayanka ne, zan tsaya wa Faruk akan wannan auren nashi, babu gudu, babu ja da baya. Kai baka san muddin kake aura mishi yarinyar nan ba, komai zai iya faruwa ba? Ya je ya jefa kanshi a cikin wani hali. Idan ma ita yarinyar karuwa ce da gaske, ta faɗa wani hali, ƙarshe ta koma harkanta. Shin baka tunanin haka? To ni dai zan tsaya wa Faruk akan wannan auren. Don haka ni kaga tafiyata sai an jima." Alhaji yana kiran Hamma Bukar amma ya tafiyarsa bai juyo ba. Nafisat ma a ɓangaren can hakan take. Domin Daɗi ya ce ba zai tsaya akan aurenta ba saboda ya cire ta daga cikin 'ya'yan shi. Mama kuwa mahaifiyar Nafisat ta je ta samu yayan Daɗi ta shaida mai halin da ake ciki. Shi ma bai goyi bayan Daɗi ba kuma ya ce tunda Allah ya dawo da Nafisat yanzu ya zama dole a yi mata auren da take so. Don aure shine cikan mutuncin mace. Shirye-shiryen biki ake ta yi tsakanin dangin ango da amarya. Shaƙuwa mai ƙarfin gaske ta sake shiga tsakanin masoyan biyu. Don haka ji suke da junansu sosai. Nafisat gaba ɗaya yanzu idan ka ganta ba za ka ce ita ce ba. Ta sake fari ta yi wani fresh saboda kyau, saboda gyaran take samu a wajen mahaifiyarta. Domin mama ba ƙaramin kuɗi ta ware ba domin a gyara ‘yar tata. Har Nijar sai da suka je, suka yi sati. A nan ma aka ƙara gyara Nafisat ciki da waje. Idan ka kalle ta sai ka ƙara kallonta. Faruk kuwa idan ya zo da ƙyar suke rabuwa. Ji yake yi kamar ya tafi da matar shi. An kawo komai da ya kamata. Dangin ango sun kawo akwatuna guda 12. Sai da Faruk ya shaƙe su da kaya har sai da saura suka rage. Har lokacin kuma sokuwar Amina bata san me yake faruwa ba. Alhalin kaf 'yan gidansu sun sani. Mahaifinsu ne ya hana su faɗa mata. Ya ce su barta zai faɗa mata da kanshi. Dan ya fi kowa sanin kwaɓar 'yar shi, hankalinta kaɗan ne. Yau take ranar ɗaurin auren Faruk da Nafisat. Idan ka gansu bakinsu ya ƙi rufuwa. Murna zalla suke yi a wannan ranar. Kuma har yanzu Daɗi bai sauko daga fushin da yake da 'yar tashi ba. Ita Nafisat abin da yake damunta kenan. Amma mama ba ta barinta tunani ko kaɗan. Wani lokacin ma saboda ƙauna tare suke kwanciya. Bayan an ɗaura auren da ƙyar Faruk ya dawo gida. Saboda ganin Nafisat ya tsorata shi sosai. Yanda gaba ɗaya jikinta ya canja, komai nata ya canja kamar ba ita ba. Cike da murna da zumuɗi, Allah ya sa a kawo masa amaryan shi gida, suka nufi hanyar Adamawa. Amina ta kalli mahaifinta ta ce, "Wallahi Daɗi wannan ai cin amana ce ƙarara. Wata na 4 kenan a gidan shi, sannan yanzu a ce har yayi mun kishiya?" Hajiya wato mahaifiyar Amina ta ce, "Ai ko ni ce sai na yi aure, saboda gaba ɗaya baki iya komai ba a matsayinki na ƴa mace. Ni dai duk wanda ya zage ni akan ban koya miki komai ba, shi da Allah, saboda tun kina ƴar ƙaramin ki nake koya miki yadda zaki komai naki. Don haka yanzu ya rage naki, ko ki gyara ko ki ci gaba da yin abin da kike yi, sakarya kawai." Hajiya ta tashi ta yi tafiyarta. Sai washe gari sannan aka shirya Nafisat domin a kai ta gidan angonta Faruk. Kuka take yi sosai na rabuwa da ‘'yan uwanta tare da mahaifiyarta. Dawowarta nan da ta yi ba ƙaramin ji da ita ‘yan uwanta suke yi ba. Maman Samir ma ta zo. Duk inda na yi bina take da kallo, tana tana asara da ɗanta ya yi, da tuni matar ɗanta ne. Ta ce amma ya bi son duniya ya saki yarinya.
Nafisat kuka take yi sosai kamar zuciyarta zai fita. Tana cewa, "Don Allah Daddy, ka taimake ni, ka tausaya min ko na samu kwanciyar hankali a gidan mijina." Daddy kuwa da ya ga kukan nata yayi yawa, tashi yayi ya haye sama abinsa. Mama ce ta dinga lallashin Nafisat sannan ta yi shiru. Faruk kuwa da ya ga za a ɓata lokaci, matuƙar aka ce a mota za a kawo Nafisat. Kawai sai musu biza suka hawo jirgi. Nan da nan sai ga su a Yola. Sai da aka fara kai Nafisat gidan iyayen Faruk sannan aka sada ta da gidanta. Gidan yayi kyau sosai. Sashin Amina daban, ita ma nata daban. Sashin Faruk ne a tsakiyansu. Kowa yabawa yake da kyawun gidan. Aka kai Nafisat sashin Amina. Sun ga wulakanci sosai, don haka ba su wani daɗe ba suka kai Nafisat sashinta. ‘Yan kawo amarya kwanansu ɗaya suka dawo Kano ta Dabo Tumbin Giwa, suka bar amarya Nafisat da angonta Faruk. Faruk kuwa gaba ɗaya hankalin shi yana kan Nafisat. Dan tun da aka kawo ta yana gidan yana ɓangaren shi don tsaban zumuɗi. Nafisat kuwa kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Amma kukan daɗi ne tunda masoyinta Faruk ta aura. Can dai ta tashi ta shiga banɗaki. Ta yi amfani da maganin da mama ta bata sannan ta yi wanka. Ta zauna a gaban miro ta yi kwalliyanta mai kyau. Sannan ta shafa wasu turaruka masu sanyin ƙamshi. Duk wannan haɗin mamanta ce da anti 'yar Nijar. Dan gyara aka yi wa Nafisat ba na kaɗan ba. Shi kuwa Faruk daman Allah Allah yake su tafi ya shigo wajen Nafisat. Duk da yana shigowa kafin bakin su tafi, amma Nafisat ba ta bari su haɗu. A ɓangaren Amina kuwa kayan faɗan kishiya da aka kawo mata ko kallon su bata yi ba. Ƙarshe ma a gaban Faruk ta ƙona kayan gaba ɗaya. Ranar dai an yi masifa sosai, don Amina ta kai Faruk makura. Sai da aka yi ta bashi haƙuri sannan ya haƙura. Amma duk da haka ba wani kula ta yake yi sosai ba. Saboda Hamma Bukar da kanshi ya zo gidan ya sassaɓa wa Amina kamar zai dake ta. Faruk ne ya hana shi da ban baki. Amina kuwa ta yi ta kuka sosai. Hatta mahaifiyarta sai ta zo gidan ta ci mata mutunci sosai. Abun mamaki shi kuwa Alhajin Faruk cewa yayi, Amina ta yi daidai ko shi ne abin da zai yi kenan. Don me tana ‘yar mutunci za a haɗa ta da mai zaman kanta, ma'ana karuwa. Wannan magana ta ɓata wa Faruk rai sosai. Anti Maryam ma ba ta ji daɗin mummunan maganar da ya fita daga bakin mahaifin nasu ba. Shi kuwa Alhaji ko a gabansa. Usman ya ce wa Faruk, kaga angon Amina da Nafisat ba da kanka asare, ka je gida ka ce ya faɗi. Ango soja mazan fama. Faruk ya kalli abokin shi Usman ya ce, ka san Allah ba ƙaramin daɗi na ji ba da ‘'yan uwan Nafisa suka tafi yau. Saboda na matsu in ga Nafisa, saboda yau rana ce ta murna da jin daɗi. Usman ya ce, to Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya. Faruk ya ce amin. Usman ya ce, wai ni yau kai da uwar gidanka ne, da fatan dai ka shawo kanta. Faruk ya ce, kai ƙyale ta can. Usman ya ce, yaya in ƙyale ta? Ai zancen gaskiya ne, kai ƙoƙari ku sasanta tsakaninku. Faruk ya ce, idan ta gyara, ni ma na gyara. Faruk yana turo kofan ɗakin Nafisat ya ji wani kamshi ya daki hancinsa. Ya ja numfashi tare da jin kamshin har cikin zuciyarsa. Kallon kallo suka shiga yi tsakanin Nafisat da Faruk, zuciyoyinsa sarƙe. Lokaci ɗaya Nafisat ta yi saurin juya baya. Don kar Faruk ya ci gaba da kallonta don ba ta iya haɗa ido da shi. Faruk yana zuwa ya rungumi Nafisat ta baya yana shakan kamshinta mai tsayawa mutum a rai. Nafisat ta ɗan matsa daga jikinsa tana mai kallon ƙasa, don baki ɗaya kunyan shi take ji. Faruk ya ce, Nafisat, yau rana ce ta murna tsakanina da ke. Don haka yau rana ce da mu taɓa tsintar kanmu a ciki ba. Ya janyo hannun Nafisat suka yi alwala suka yi sallah. Sannan Faruk ya dafa kan Nafisat ya yi mata addu'a. Sannan ya janyo kazar da ya shigo da ita yana bata a baki. Tana ce kamar bata so. Daga ƙarshe ta ce ta ƙoshi. Amma Faruk ya ce dole sai ta cinye. Ai kuwa haka yi ta loda mata. Tana ci da ƙyar har suka gama. Sannan Faruk ya ɗauko wa Nafisat hijabinta suka nufo sashin Amina. Tana zaune tana waya da harshensa ta Fulani. Har muka shigo bata sani ba. Don haka na garan Faruk ya ɓaci sosai. Don ina ga kamar ya ji me ta ce ne. Ta yi saurin ajiye wayar ta juyo bayanta. Faruk ya zauna ya ce, "Ki juyo za mu yi magana da ke." Da ƙyar ta juyo tana wani yamutse fuska tare da yi min wani kallon banza. Faruk ya fara da bismillah sannan ya fara magana. Amina, ke ce uwar gida, Nafisat amarya. Don haka ina so ku haɗa kanku don Allah, ba na son tashin hankali. Nafisat, ga Amina nan uwar gida, ki bi ta ku zauna lafiya, ke kuma ki kama girmanki. Na ce masa, insha Allah za ka same ni mai maka biyayya. Ya ji daɗin magananta don haka ya kalli Amina. Ya ji ita kuma me za ta ce. Amma sai ga tana yi wa Nafisat wani kallo, da ka gan shi za ka fassara shi da kallon tsana. Faruk ya ce, idan baki da magana, ni na tafi. Maganar kwana kuma zan dinga muku kwana bibbiyu bayan na yi wa Nafisat kwana 7 da ake yi wa kowace budurwa. Ai bai ƙarasa ba, Amina ta fara cewa, wace ce budurwan? Bazawaran ce budurwa? Ai da ban san asalinta bane ba, sai ka ce ban sani ba. To wannan, Ita ce wanda yayanta ya lalata ta, sannan wannan bai yi mata ba, sai ta shiga yawon karuwanci. Tun kafin ta ƙarasa, Faruk ya kifa wa Amina wani mari, wanda ya dawo da Nafisat daga suman tsayin da ta yi. Faruk ya ce, "Watan dama Amina, rashin mutuncin naki har ya kai haka? Matan tawa kike muzantawa da munanan maganganu irin wannan? To bari ki ji, daga yau sai yau, duk ranar da kika ƙara jifanta da magana irin wannan, to wallahi sai na yi miki abin da sai kin yi da na sanin zuwanki duniya." Nafisat kuwa da gudun gaske ta fita a sashin Amina, tana kuka kamar ranta zai fita, tana cewa, "Yaya Samir, ka cuci rayuwata, ka cuce ni, Allah ka bi mun hakkina. Gashi har a gidan aure na an yi mun gorinta." Faruk ne ya fita daga sashin Amina cikin ɓacin rai. Nafisat ya hango ta tsuguna a ƙasa tana kuka kamar ranta zai fita. Faruk ya ɗago Nafisat suna fuskantar juna yana lashe mata hawayenta. Nafisat kuwa ta tsaya tana kallon kyakkyawan fuskar mijin nata Faruk. Tuni Faruk ya sungumi Nafisat sai ɓangarenta. Ya ajiye ta akan gado ya shiga rarrashinta yana bubbuga bayanta. Jikinsa duk yayi sanyi. Nafisat sai ajiyan zuciya take yi. Lokaci mai tsawo ya ɗauka yana rarrashinta har ta yi bacci. Ya tashi a hankali don kar ta tashi. Ya ɗauko mata kayan bacci masu kyau da tsari. Milik ne, riga da wando masu kyau. Ya shiga canza mata. Ai lokaci ɗaya Faruk gaba ɗaya fara birkicewa. Sai wasanni yake aika wa Nafisat. Cikin bacci Nafisat ta ji baƙon lamari. Tana buɗe idonta ta ga Faruk. Ta fara yi mishi magiya tare da ban haƙuri. Amma ina bai ma san tana yi ba. Daga ƙarshe ma ya rufe mata baki. Tun Nafisat tana kuka har ta fara biye mishi. Ranan kan Nafisat ta sha kuka kamar ranta zai fita. Tana tuno tsimin da mamanta ta ringa yi mata, tare da matsin da mama Nijar ta ringa yi mata. Ta tsoke sosai kamar wacce wani abu bai taɓa faruwa da ita ba. Faruk kuwa ya ringa saka wa Nafisat albarka, don tun da yake a rayuwar shi bai taɓa jin daɗi irin na yau ba. Ba don shi kar ya karanta Nafisat ba, da sai ya ce babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanin Samir da Nafisat. Faruk ya rungumo Nafisat ya kai ta banɗaki, ya haɗa mata ruwa, ta fara tsarki da ƙyar tana matsar ƙwalla. Faruk kuwa yana kallon Nafisat kamar ya maida ta cikinsa don farin ciki. Washe gari Nafisat ta tashi daga bacci ta jiyo kamshin girki ya baɗe ko ina a sashin nata. Ta yi yunƙurin tashi daidai lokacin Faruk ya shigo ɗakin, fiskarsa ɗauke da fara'a. Ya kalle ta cike da zolaya ya ce, "A'a, kaga amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Kallon gefen ido ta yi mai sanin ta ce, "Ban dai kashe ɗin ba." Faruk ya yi dariya ya ce, "To yanzu dai ki fito ga abincinki nan ya zama ready." Nafisat ta waro ido waje ta ce, "Aikin waye?" Dariya Faruk yayi ya ce, "Aikin mijinki ne Faruk, don haka ki fito ko in kai ki har dining ɗin." Dariya Nafisat ta yi tare da cewa, "Ka je ga nan zuwa." Ba tare ta jira abin da zai ce ba, ta yi saurin shigewa banɗaki. Kwalliya na yi sosai na wata atamfa mai ruwan ja da kore a jikinta, ta yi kyau sosai ɗinkin. Ɗinkin doguwar riga ne. Ina sakawa ina tuno da mamana da dadina da ‘'yan uwana. Faruk ne ya shigo ya ce, "Kai, gaskiya kin yi kyau sosai. Don haka ki yi sauri ki fito. Ga su Anti Maryam nan sun zo. Kin san jiya kanwarmu mai suna Hanan ta dawo daga ƙasar Amerika karatu. To jiya ta dawo, ta zo ne domin ku gaisa." Dariya nai na ce, "Lalle ka ce zan ga kanwata, mu je in ganta." Faruk ya riko hannun Nafisa suka fito. Tun daga nesa, Hanan ta hango Faruk riƙe da hannun Nafisa suna ƙirƙira dariya. Da ka gansu kaga masoya da suke son junansu. Hanan ta ce, "Lalle mijinta ce." Anti Maryam ta ce, "Me kika ce Hanan?" Hanan ta ce, "No, babu komai. Kawai dai na ga yaya Faruk ne tun yanzu yana yaƙe mata haƙwara. Ina ga nan gaba kuma waye san me zai faru?" Anti Maryam ta ce, "To maras kunya, ki mun shiru. Kuma idan kika sake da jikin yi magana, wallahi sai ranki ya ɓaci." Hanan ta juyar da kanta tana magana a hankali. Nafisat ta samu su Hanan da Anti Maryam suka gaisa cikin fara'a. Amma Nafisat ta lura, Hanan sai da take da wani kallon wulakanci. Amma duk da haka sai Nafisat ta nuna kamar bata gani ba. Muna kwance da Uncle Faruk muna hira yana ta bayan dariya. Kawai sai wayar shi ta fara ruri. Ya ɗauka yana cewa, "Oke to gani Alhaji." Faruk ya kashe wayan yana mai kashe min ido ɗaya. Ya matso ya riƙe min hannuna ya ce, "Nafisat, zan je gida yanzu, Alhaji yana son gani na, yanzu zan dawo kin ji?" Na kalle shi cikin shagwaba na ce, "Gaskiya ni dai tsoro nake ji, sai dai mu tafi tare, daga nan sai in gaishe su." Faruk kamar ya ce a'a. Gudun ɓacin ran Nafisat ganin ta dage yasa ya ce to ta shirya. Cike da zumuɗi na tashi na fara shiri. Shadda na saka ruwan dark blue mai ratsin fari. Ya yi kyau sosai. Na feshe jikina da turaruka. Na saka hijabi na don ni dama al'adata ba na saka mayafi sai hijabi. Muna zuwa ya buɗe mun muka fito. Masha Allah na faɗi a fili ganin gidan su Faruk ƙato ne sosai. Da ka gan shi ka san family house ne. Muna shiga falon sai daga bana ya faɗi.
Ganin Amina zaune tana riskar kuka kamar ranta zai fita. Ummu, wato mahaifiyar Faruk, tana rarrashinta amma kamar ƙara zuga ta ake. Ko da muka gaida Alhaji bai amsa ba. Sai da Faruk ya ƙara gaida shi sannan Alhaji ya amsa. Ni kuwa ko da na ƙara gaishe shi tsawa ya buga mun, wanda ya razana duk wanda yake wajen. Alhaji ya ce, "Kai ba na faɗa maka kada ka sake kawo min wannan yarinyan ba? Shi ne da yake kare na ni, ka kawo min ita, ban kaɗaɗɗiya karuwa." Wannan magana da Alhaji ya faɗa sai da numfashi na ya kusa tsayawa saboda rikicin da na shiga. Falon ya yi tsit sai murya Alhaji yake tashi. Kuma saboda ka auro karuwa shine ka mari kanwarka har sai da shatin hannunka ya fito a kuncinta saboda kai baka da hankali. Sakamakon hakan jiya a asibiti ta kwana saboda muguntar da kai mata. Gashi tana da shigar ciki. Cikin razana Faruk ya tashi tsaye yana kallon Amina yana kallon Alhaji. Faruk ya ce, "Alhaji, kana nufin ka ce min Amina tana da ciki?" Alhaji ya ce, "Ban sani ba. Na ce ko shi ma ɗan naka cewa za ka yi ba ɗan sunna ba ne, eh, marar kunya?" Alhaji ya faɗa cikin ɗaga murya. Faruk ya sunkuyar da kanshi ƙasa yana sauraron Alhaji. Zuciyan shi na mishi kuna. Yana tambayan kanshi me yasa Alhaji yake jifan Nafisa da irin waɗannan maganganun munana. Idan ma da gaske ne cewa Nafisa ta taɓa yin karuwanci, tunda har shi ya aure ta, menene abun tuni-tuni? Shi dai ya san ko sama da ƙasa za ta haɗe yana son Nafisa kuma ba zai rabu da ita ba. Ko da ya same ni ya faɗa min abin da iyayen shi suke muradi na komawa ta wajensu. Ban yi musu da shi ba, sai dai zuciyata ina jin babu daɗi sosai. Saboda na san kaf dangin Faruk daga Anti Maryam sai ko mahaifin Amina. Don bayan aurenmu ya zo sau biyu, kowanne zuwa sai ya yi min nasiha sosai. Don haka ina jin daɗin zama da mutumin, babu ruwan shi, mutumin kirki. Ranar da za mu tashi na ji na samu Amina a ɓangarenta. Cikinta ya fito sosai kamar ba cikin fari ba. Kallo na ta yi ta watsar ta ci gaba da aikin da take yi ko kallo na bata ƙara yi ba. Buɗe bakina na yi da ƙyar kamar bana son magana na ce, "Amina, yau za mu tashi shine na ga ya dace in zo mu yi sallama saboda zaman maƙwabtaka. Ko da na saba miki ban sani ba." Tun kafin in ƙarasa ta ce, "Ke, kin ga bana son munafurci. Ki gaggawan fitar min a ɗaki tun kafin ki ɗebi kashinki a hannu, banza kawai karuwa." Ta yi tsaki ta bar ni a wajen kamar zan fasa ihu. A zuciyata kuwa tunani nake yi, wai waye ce musu ni karuwa ce da har suke jifana da wannan magana, wanda ba shi da daɗin ji balle an bato a bakin ɗan adam. Wanda ta san ko wuƙa aka saka mata aka ci da cewa wani mai zaman banza wato karuwa, ba za ta taɓa iya faɗa wani mahaluki haka ba. Shin me laifinta da kowa yake gani? Dadinta mahaifinta wanda ya silanta duniya ya ce baya son ta, ya tsane ta, a cewar shi sai ta gama karuwanci za ta dawo mishi gida, kuma ta rasa wanda za ta dawo mishi da shi a matsayin miji. Sai makiyin shi Faruk. Don haka ya yafe wa duniya ita ga baki ɗaya. Wani hawaye ne mai zafin gaske ya zubo mata a kuncinta, ta sa bayan hannunta tana gogewa, saboda ita kaɗai ta san halin da take shiga a duk sanda wani ya kira ta da karuwa. Lalle Samir sai an yi musu hisabi a ranar Maliki Yawmiddini, saboda duk shine silar lalacewar rayuwanta har ta zama abin da ta zama yanzu. Wannan gaskiya ne Nafisat, Allah ba azzalumin sarki ba ne ba. To masu sauraro, kun dai ji yanzu Nafisat kuma cikin gidan surakananta za ta koma da zama. Shin ya kuke tunanin wannan zama za ta kasance? To wai ma duk tsawon wannan lokacin ina shi Samir ɗin ya shiga? Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.